Jama'a, assalamu alaikum, ni ne naku Abdulaziz Adili Toro ga takaitaccen labaran Afirka. A ƙasar Nijar, wata zanga-zanga 'yan siyasa ta ɓarke bayan kashe wani ɗalibin jami'a a lokacin wani gangamin ɗalibai da ake yi a babban birnin Yamai. A ƙasar Uganda, 'yan gudun hijirar Sudan ta Kudu na ci gaba da arcewa ta kan iyakar ƙasar, inda kuma suke fuskantar matsalar rashin abinci da ruwan sha da kuma matsuguni. A Najeriya, ministan watsa labarai da kuma al'adun gargajiya Alhaji Lai Muhammad ya goyi bayan nuna fina-finan Najeriya a China domin inganta dangantaka tsakanin ƙasashen biyu. Sai kuma a ƙasar Guinea, an kama wani babban hafsan sojin ƙasa akan zarginsa da ake na mallakar gidan kallon dabbobin daji 12 ba a bisa ƙa'ida ba. A ƙarshe, a ƙasar Ivory Coast an yanke hukuncin akan wasu mutane shidda da suka kashe wasu mutane huɗu a wata otal ta Faransawa da ke birnin Abidjan a shekarar 2011. Labaran Afirka kenan, sai Allah ya ƙara haɗa mu.